Barazana bata kare mu ba. Kuma wallahi in ba sojojin wannan ba ne, duk in kuka saki wai a ce wani demokradiya ko in demokradiya, wallahi sai kun ci yatsa. Wannan chance ce da gare mu wadda wallahi in muka saki ta kubuce mu, to kowa sai ya nadama. Wallahi ko yaushe ne badin baɗi za ku ce na gaya muku. Ba a taɓa ba samun wata chance da muka samu tun da aka gina Nijar kamar yanzu na mu ci gaba. Ha? Duk kuma ɗan adam kowa ka kawo sai ya iya yin kuskure a bisa kan wani abu. Amma ka riƙa awo da alheri ya yawa da wani kuskure, kuskuren mi? Kuma waɗannan gwamnatin ni babu wani in ba maƙiyi ba wanda bai san ba ina ne manufa zaka tugume su ka ce kaza, menene kake so? Shekara 30 da aka yi demokradiyya duk na bayani me aka kawo muku a Nijar. Da Allah me aka kawo muku? Dan Allah ku gaya mini. Kuma yawanci ƴan boko suke ba mu wahala fa, intellectual kinan ni su suke ba mu wahala. Wallahi waɗanda ba suka yi wani dogon karatu ba, wallahi suna ganewa, kuma su dole sun ce sai CNSP sai Chinese, suna jin daɗin abin ta suke, wallahi abin ƙara kuzari ake ba su. Nace to tunda muna baku kuzari, to insha Allah duk abin da aka gani na muhimmanci za a ce ku tashi ku yi. To wannan shine Tinubu ya tafi horon shi iya can tare da Macron. Yanzu ai wancan lokaci an ƙwace waɗansu jirage presidential, wannan presidential jet na Najeriya aka ƙwace a can wannan gatar suna Faranshi, wani kamfani na China da suka samu wani matsala da su da Nigeria. To a can Faranshi aka kama, kotun Faranshi ta kama. To yanzu daman da amai shantaji ne, ina gani za su je su dan shirya kuma a ce mai kai kakani, tunda har yanzu bai kai hari ba, hari na sai da yawo ba a kai ba. Aka so a yi amfani da waɗannan yaran da aka ɗauka les aventuriers la, waɗannan waye Faye da shi da wancan Sonko ne ko wane ne, wanda daman na ce muku sai MPHD democracy ake ce a muku. Diya suka hutu ga demokradiyya a Senegal, waɗanda na ce ta kwa faɗa tun kafin a yi zaɓe, na ce musu ga abin da zai faru a Senegal, ba haka ba ta faru. Iya cikin Hausar mu TV, ku je ku leƙa da Allah. Kafin ma zaɓa na ce muku yaran wannan za su gyara da horon shi da wani mida. Wannan ba ma gyara Macky Sall ba da su. Wallahi wannan Diomaye Faye kinan da Basiru Sonko gara Macky Sall da su. Mu Niger dama ai su ma taɓa zuwa ba, mu ma fatan su zo Niger. Ni wannan lera kai la wannan miye ma za su zo Niger? Sai na kan ma da Allah wani 'yan Senegal kinan suka ce kan ma ku zo ku yi da sai working. Su je can Senegal da su da Mali, makwabta ne, suna da dangantaka sosai hakan ga, su je su ta harkar su da Mali. On n'a pas besoin d'eux au Niger. Niger mu yanzu mun yi nisa haffin kauwa wani sun su wani Senegal wannan can su je su yi abin su. Wannan yaran karnan horon shi ne, horon shi ta kasu iko da Diomaye Faye da shi da Basiru Sonko kenan. Wannan kwantira ne suka yi sun yi, na gaya muku. Eh, taw kwantirakin su da aka ba su, kwangilar su shine za ku maido AES sai da yawo, saboda wawaye ne su, suna tsammani yanzu AES za ta koma sai da yawo. Ha, wani irin sakarci ne wannan? Mu yau in ta kama ni ko Union African kin ina so ne mu zamana mu huta mana, mi suke an hwana mu? Ko wani ONU ko mi suke an hwana mu? Amfanin me muke samu? Il faut qu'on s'isole hal mu je mu yi development kanmu. Waɗannan su da gudu za su neme mu, waɗansu abubuwa ba dole ba hemi da su. Kamar yadda na ce yanzu mu yi gauga mu yi mone kin mu. Na san kullum ana za a buga kuɗi, an yi kuɗi, za a buga kuɗi, suna ɓoye ba za a huddo su ba. Mu san ina ake. Il faut qu'il y ait vraiment une communication au sein de l'AES. Il faut que vous créiez vraiment un réseau de communication pour qu'on puisse être informé, au moins pour vous aider. Babu. To ai ƙoƙari. Ba mu da wata buwa wanda za mu san ababe waɗanda au moins suke faruwa a cikin ƙasashen na AES. Abinda muke gani na duniya ne muke ka sai mu fashin baki kuma mu faɗakar da mutane. Au moins il faut avoir vraiment cette connexion là. A samu abubuwa, mu san abubuwan da suke faruwa. To Allah ka sa mu dace. To don Allah ka tsare ƙasashen wanga namu. Don ka menace kenan bata kare mu ba. Suna nan, suna nan suna gani kafin wannan wa'adi ya cika na shekara ɗaya na fita daga CEDEAO su san abin da suka mu. Najeriya kuma yanzu ga Tinubu ya jefa cikin bala'i, yanzu ça fait 2 semaines babu wuta a Najeriya, musamman a arewa. Arewa an kashe ta tunda Tinubu ya zo, arewa ta mutu. Shi ma wani ajanda ne wanda na muku bayanin shi can baya. Yanzu Najeriya for 2 weeks there is no electricity in Nigeria. Ha, black arewa. Eh, arewa an maida ta baka irin, sai kawai 'yan gwamnati suke da masu janareto da masu kuɗi kawai su suke moriya a Najeriya. Talaka suna nan sai arka ne suke gani a Najeriya, sai bone suke ci a Najeriya. Malamai masu kwaɗai sun je sun musulun musulun ticket, ba su da matsala yanzu, ina ruwansu? Malamai yanzu wanda suka kai su suka je cikin bala'i suna nan hede su yi yawace yawacen cikin ƙasashe na Afirka inda ake jin Hausa, su je suna wa'azin ƙasa, wa'azin dandali, wa'azin wane ne, su kwaso kuɗin su kuma su dawo. In siyasa ta dawo a dawo a ce wane fa shi za ku waye kaza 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 saboda maslaha ta waye waye kaza kaza. Da ce Allahu akbar kuma su je su jefa musu. To.
To kai ɗan Najeriya taran kakka ji tausayin shi ma, saboda diya an wawantar da su ne, an wawantar da su. Wataran kuma da hannun malaman su suke ta wawantar da su, za a yi ta kawo musu irin waɗansu fatawoyi da ba su da kan gado kuma suna bi. To dan me zaka ji tausayin su? Wallahi ni wataran bani jin tausayin ɗan arewa, ba su da babu tausayi, bisa wanda suke zaɓa ba, ko a shugabanni wanda za su wakilce su ba sani ba, wanda za su gasa musu aya, su za su zo su riƙa gwada wane shi yake da ɗan kareren gida a guri kaza, wane shi yake da motoci kaza, wane iya da hanshaki ne a guri kaza. Ku kuna nan da talauci an bar ku, kuma da sunan kuna shan wata romo demokradiyya ta kawo muku Najeriya da Allah. Tinubu ya jefa ku cikin bala'i. Yanzu 'yan ta'adda suna nan suna kai hare-hare ko a Niger Delta yanzu da nasaru suke aiki da 'yan Ingila da 'yan America da 'yan Horanshi, duka ba su ba ne suke da kamfani kamfani na mai. BP ne in ka ɗauka, ha, British Petroleum, duka da su ne, su wani abin ne ya Exxon Mobil da su wa'annan, duk ba su ba ne a can. Su ne su suke abin da suka ga dama a can, su suke can. Total, duka ba su ba ne Total. To su suke ba wa'annan 'yan Niger Delta makamai, su kuma su saci abin da suke sata na mai su fita su tafi, kuma da wa'ansu 'yan gwamnati na Najeriya su sata. Wannan ta'addanci da ake, akwai 'yan gwamnati da yayin da 'yan Najeriya har malaman suka gwada cewa da hannun gwamnati ake yi ba da kalal. Wannan wace irin ƙasa ce Najeriya? Ha, a lawless country. Ha, babu doka, ba oda, ana kashe mutane dare da rana kamar kiyashi. Bello Turjin nan an san inda yake, sun gaza kama shi. Saboda me? Bello Turji ya san iya da fayil diya a hannun shi. Kai diya zai sabka na 'yan gwamnati in aka kama shi. Ba za su yarda ba a kama shi da ran shi ko da wani mi, kuma za su ba shi kariya tunda tare da su yake aiki, tare da su yake aiki. To oliya malaman Najeriya, ku tsaya hudubobi na Juma'a ku riƙa kanan matsala da ta addabe ku, sai dai wani gardama na aƙida, gardama na izala, na ɗariƙa, na wane ne, gardama na wani muƙabala ta tabji, muƙabala ta hoto, muƙabala ta wane ne, muƙabala ta bid'a ce, shirka ce, shehu ake bauta ma waye. Addinin da yasa ya kamata a ce kun waye economically, politically, ha, kun bunƙasa rayuwarku. Ƙur'ani kun yi wurgi da ita, sai matsala ta tsaffin littattafai kuke ta yi kawai. Ƙur'anin da Allah ya sabko ce duk wani abin da ke nema solution kin shi a cikin Ƙur'ani. Wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in. Amma malaman waɗannan sun yi watsi da shi, sun wawantar da al'umma, kuma mabiya makautar biyayya ce ake, babu ilimi ba komai. Haka za kawai a zo a zamna a yi ta tatsuniya, a ɗauko wani labari na falala, a ɗauko wani labari na kariya da wani waye, shine kawai ake yi. Babu wani abu na ci gaba a cikin abin na addini ma. Na ce dole sai an yi reform na addini. Ya za mu yi mu ci gaba? Wayannan su Iran, su Turki haka suka ci gaba, ba ƙasashen musulmi ba ne. Masallaci suka koma kawai suna yawan wa'azin kasa, wa'azin wane ne. Mu a Afirka a komi a jahilai ake bar mu. Lakwal wanda suka yi karatun dakutan namu ba abin da suke amfana ma society kin, waɗanda suke malaman ne ba abin da suke su yi emancipating kin society kin su da sauransu. Muna nan in dark. Allah kyautata mu, Allah shirye mu. Afirka akwai matsala. Allah, Afirka mu farka. Wannan shine Afirka mu farkan ai, shi yasa na shiga cikin wannan fagagi. Akwai tausayi yan Afirka, fannin addinin akwai gyara da yawa. Matsala sunna wanda ba sani ba, duka siyasa ce aka zo aka kirkiro musu. Ko ina suka je suka yi karatu, siyasa ce za a sa musu. Wani ya ɗauki abin kawai, wani aƙida ta Laraba ya ka culture kin Laraba ya ɗauke ta a bisa kan sunnan manzon Allah. Suna nan suna ta gardama. An ce zanga-zanga haramun ce. Zanga-zanga wace maka haramun ce a cikin addini? A mu saboda aqidar mu ta Ahlus sunna an ce babu zanga-zanga. Wannan sunna ce ta Mu'awiya dan da ta sarakai wanda suka yi monarchikin wannan héréditaire, su suka huddo ta, suka kirkiro wannan hadisi. Ba hadisi ba ne na manzon Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba hadisin manzon Allah ba ne. Babu wata aya ta Qur'ani da ce zanga zanga haramun ne. Ko zamana a nan su nakasa ko su kashe ku. Kuna can kuna ɗaukan wa'ansu fatawoyi waɗanda ba su da kan gado. To makamniyar biyayya bayan da za ka hudda ma mutum wannan kwakwalwarsa haka take, ka bar su kawai a nan. Kowanne dan aka ce musu malami ne, ya bar katon gemun shi, ya ɗauko katuwar garin shi, ya ce to yau karatun mu ne, ya ɗauko wani katon littafi da wani mi, shikenan sai ta janyo musu tatsuniya, sai ai ta yi. Allah ka shirye mu. To dan haka Tinubu iya nan zai hallaka ƙasar. Yanzu ya je ya so jet guda guda huɗu a wani kamfani na Italiya. Italiya ya je ya sayi 4 jet 618 million. Ha? $618 million ya je so su. 618 million de dollars ya je ya sayi jirgi guda huɗu. Presidential jet. Jirgi presidential $618 million, ku je ku diba. A rubuce yake duka, ba wani wannan ba. Wanda in an gwamnatin Najeriya ne sun sani ai su.
A rubuce yake jirgin da ya je saya. $618 million, ba naira ba fa, dollars, ba euro ba, dollars. Nawa matsalolin Najeriya, nawa suke mutuwa da yunwa? Four jet, presidential jet ya je saya. Dama an kama wa'insu a can horon shi, su ma sun kai huɗu da aka kama na kamfanin China. To 'yan Najeriya sun san da abin da ke faruwa ma? An naƙasar da su a bisa kan fannin addinin, a bisa kan fannin ilimin, a bisa kan komi. Mu ma an ka ɗauka Nijar kin haka, wanda ya karatun ya tafi jami'al, babu wani fasaha, ba komai, ba hanyar da za a yi a hudda al'umma daga cikin tashin hankali. Yo, ina amfanin ilimin? To wani ya huto ce wani akwai wani intellectual, wani can, wani waye, kaza kaza, kawai an wawantar da al'umma. Faransawa sun mu wankin ƙwaƙwalwa, ba mu san komai ba, raisonnement kawai irin nasu muke yi. Yadda suka so mu bi kamar dabbobi, haka ake bin su. Haka addinin Laraba sun wanke mu ƙwaƙwalwa, haka ake ɗauko a ce waccan sunnan manzon Allah ce, a ɗauko kalcakin Laraba a sa muku. Ku yi ta cin kanku. Laraba ce ta kawo muku fatawa iri-iri. Kuna ta faɗa na wani tabji, na wani hoto, na wani wane ne, bin ɗan bid'a sallah, bin waye sallah, bin waye. Kawai haka aka bar su, wa'azi na mata, waye kaza kaza. Ba wani abu na ci gaba economically, ha, bisa kan problem na society. Huɗuba ta Juma'a ta koma kawai hira, kawai tatsuniya da sauransu. A shari'a, zage-zage. Yo, ba shi bai sa ake ta kashe-kashen? Inda ana da'awar irin ta manzan Allah, za a yi ƙasar ku ta kasance haka nan? Ya za a yi ƙasashen mu suke ci gaba? Inda irin Qur'ani ce ake bi, abin da manzan Allah ce da sunna ta ainihi, wallahi da mun ci gaba. To mu waiwaya mu gane addinin ma sai akwai gyara da dama a cikin ƙasashen mu. To Allah ka shirye mu. To zan dakata daga nan kenan. Yanzu kun gani NEPA ta je, babu, ba ruwansu. 'Yan arewa suna nan, babu shugabanni na gari, babu jagorori, babu kowa, ana ta kashe ku, su Bello Turji su ta kashe ku. 'Yan NEPA yanzu gashi nan ta cire wuta, sati 2 babu wuta a arewa, amma kudu akwai wuta, a wannan yamma akwai wuta. Suna can suna more wasu. Suna more wasu, babu ruwansu. Yarabawa su ne suka ci gaba economically da su da 'yan Ibo. Amma kuwa 'yan arewa an bar ku sai cin juna, sai baƙin ciki, sai hasada. Kamar yadda dai duka abubuwan da yake faruwa a cikin ƙasashen mu ma na Nijar ke. Baƙin ciki, hasada, baƙin ciki, hasada. Muna kashe kanmu da kanmu. To ku farka daga barci. To zan dakata daga nan. Wannan shine matsalolin da suke faruwa. Kuma abin da ya shahi rikici na Gabas ta Tsakiya, Iran za ta mai da martani. Ina tsoro ka aje nan da kwana 2 ko 3 ta mai da martani. Kuma America zaɓen wannan da za a yi, to ni dai kamar yadda na yi tsokaci na, na ce mai yiwuwa ne, abin da dai nake sa tsammani, nake sa rai, ina ga Kamala Harris za ta lashe, amma komi iya hannun Allah. Ina iya kuskure kamar yadda na ce mai, amma har a yanzu a hasashe na da ne, a bisa kan fashin baki na da ne, da al'amura da na janyo, da duk yanda na san abubuwan da suke faruwa, ina ga Kamala Harris za ta ci. Tana wa in yi kuskure tunda ni dan adam ne, amma har a yanzu ina ga ita za ta ci. In kuma bata ci ba, to haka ne Allah ya so. Amma in Trump kuma ya ci, lalle wallahi duniya ta shiga cikin ƙalubale, sai kawai abin da Allah yi. Kuma ina tsammani zai yi wahala ci. Kamar yadda dan uwana Muhammad Ataka ya ce, shi ya ce dai kawai a bar ma Allah, iya da gaskiya. Kuma ya ce shi iya gani tunda ba a zaɓi Hillary Clinton ba da take mace hwara, ya za a yi a zaɓi Kamala Harris? Wannan analysis kin da yana da ita. To amma akwai ababe ni da na hararo, shi yasa na ce kawai ina ga ci za ta yi. To yanzu kan mu tsawaita déjà, tunda na kusa wajen minti, na yi minti 50, ya isa haka nan, ni da nake tsammani sai minti 30. Maganganu suna da yawa. To zan dakata daga nan. 'Yan arewa ku tashi, ku tashi daga barcinku. Zan zo ta kanku insha Allah. To assalamu.